Bello Turji ya fitar da wani saƙo zuwa ga Buhari da sauran 'yan Najeriya wanda za a iya fassara shi da tsantsar rainin hankali. A cikin satin da ya gabata ne dai sojoji suka yi lugudan wuta ta sama da ta ƙasa a tsakiyar dajin da Bello Turji tare da mutanensa suke fakewa, inda wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama daga cikin jama'ar Turji. Hakika wannan lamari bai yi wa Turji daɗi ba, wanda hakan ya sa ya fito ya yi ƙorafi zuwa ga gwamnatin Buhari akan cewa bai kamata a yi masa wannan rashin mutuncin ba. Ƙasin gurmin ɗan bindigar Bello Turji ya ce cin amana ne harin da sojojin Najeriya suka kai sansaninsa a jihar Zamfara, inda ya ce bai ji daɗin wannan rashin kyautawa da aka yi masa ba. Jaridar The Cable ta rawaito yadda wani lugudan wutar rundunar sojin saman Najeriya ya yi sanadin kashe gungun 'yan ta'adda a mafakar Bello Turji. Bayanai sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun halarci wurin ɗaurin aure tare da mai gidansu Bello Turji lokacin da jirgin NAF ya yi ruwan bama-bamai a wani yankin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Sai dai an ce Turji ya tsallake rijiya da baya kasancewar baya nan shi da wasu daga cikin mutanensa a lokacin da sojojin suka kai harin. A wani sautin murya da jaridar PR Najeriya ta samu, ƙasan gurmin ɗan bindigar ya nuna ɓacin ransa akan harin jirgin, duba da cewa shi tuntuni ya amince ya watsar da dukkan ayyukan ta'addancin da yake yi, in ji shi. Turji ya ce, "Ba mu kai hari ba an samu zaman lafiya tsawon watanni 5, amma yanzu da sojoji suka farmaki gidanmu muna jin an ci amanarmu, musamman ganin yadda muka rasa mutane a harin jirgin yaƙin." Turji ya ci gaba da cewa, "Watanni 5 da suka shuɗe ba mu kai hari ko kashe mutum ɗaya ba a yankin Shinkafi. Sakamakon haka, noma da sauran harkokin kasuwanci sun fara farfaɗowa ba tare da fargaba ba. Na ji kunya da aka ambaci sunana bayan wasu 'yan fashin daji da 'yan ta'adda sun kai hari. Bayan gidana da aka tasa daga aiki, mafi yawan gidajen mutanen da ba ruwansu a jejin, harin jirgin ya taɓa su, amma har yanzu a shirye muke mu karɓi zaman lafiya." Cewar Turji. Ɗan bindigan ya ƙara da cewa a shirye yake ya rungumi zaman lafiya mai ɗorewa matuƙar gwamnati ba so take ya sake ɗaukar makami ba. Daga ƙarshe sai Turji ya ce, "Zaman lafiya ya zarce darajar komai, kuma a shirye nake na rungumi zaman lafiya matuƙar ba gwamnati na ƙoƙarin tunzura ni na koma fagen yaƙi ba. A shirye nake a zauna lafiya ko a yi yaƙi. Duk abin da gwamnati ta zaɓa, a shirye muke mu ba su ninkinsa, zaman lafiya ko yaƙi."